الحمد لله حق حمده، والحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. الحمد لله رب العالمين. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي النعم، حمدا يوافي النعم ويكافئ المزيد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إخوة الإيمان، خطبتنا اليوم بعنوان عن حديث الرسول صلى الله عليه وسلم الذي قال فيه: صل من قطعك وأعط من حرمك واعف عمن ظلمك. عباد الله، أيها المسلمون، يقول الله تعالى في كتابه الكريم: والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. وروى الإمام أحمد في مسنده عن معاذ بن أنس عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: أفضل الفضائل أن تصل من قطعك، وتعطي من منعك، وتصفح عمن شتمك. وفي صحيح الترغيب عن علي بن أبي طالب عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: اعف عمن ظلمك، وصل من قطعك، وأحسن إلى من أساء إليك، وقل الحق ولو على نفسك. Dukkan godiya da yabo sun tabbata kuma sun cancanta zuwa ga Allah, sarki makaɗaici gagara misali, mai ikon yi da hanawa, wanda a cikin ganin damansa ya kaddara mu muka shaidi wannan juma'a ta uku a cikin wannan wata, wata na Safar. Yau hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana shekara 1448, a cikin wannan wata na takwas, a cikin wannan wata na biyu, bi ma'ana Safar, yau tana kwana na 17, wanda ta yi daidai kuma ta dace da miladiyya aihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, yau shekara 2026, a cikin watan nan na bakwai, bi ma'ana July ko mu ce jiye, yau tana kwana 31 daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu ƙarshen wannan wata da alhamdulillah. Yan uwana masu girma, mun dada tubali ko title ko mu ce jimsiki na hutubarmu a yau akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake ce mana daga cikin wayannan hadisin yana cewa: "Sil man qata'aka", ya ce ka sadar da zumunci ga wanda ya yanke maka, "wa'ti man haramaka", kuma ka ba wanda ke da shi ya hana ka, kai ka samu ka bashi. Sannan "wa'fu amman zalamaka", kuma ka yi rangwami, ka yafe ma wanda ya zalunce ka. Yan uwana masu girma, wannan hutuba da muka doko yau tana da tsawon gaske, kuma karatu ne wanda ke da faɗin gaske. Ba za mu faɗi duka ba, za mu takaita da wasu a ciki, ya so zuwa wani sati kuma sai mu ci gaba da sauran. Allah ya kara wa Annabi daraja. Yan uwana, muna shaida babu wani abin bauta da gaskiya face Allah shi kadai makaɗaici, wannan da yake baya da wani abokin tarayya. Muna biyuntawa da shaida cewa da shugabanmu, abin girmamawa, sanyin idanuwanmu, shugaba mai girma, annabinmu, Annabi Muhammadu. Tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa da iyalan gidansa Da wanda suka biyo a bayansa da kyawawan aiki har zuwa ranar tashin kiyama, mu ma Allah ya sa mu a cikin su. Amin. Bayan basmala da salsala, ayyuhal muslimun, ya ku 'yan'uwana musulmai, Allah subhanahu wataala yana faɗi a cikin littafinsa mai girma, yana cewa: "Wallazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab." Wannan aya tana cikin Suratul Ra'd, aya na 21. Allah subhanahu wataala yana ce muna wayannan da suke sadar da abin da Allah ya umarce su da shi, ma ya hore su da shi cewa ne a sadar. Wa yakhshawna rabbahum, ko wayannan mutanen suna tsoron ubangijinsu, wa yakhafuna su'al hisab, kuma suna tsoron mummunan hisabi. Allah raba mu da mummunan hisabi. Imam Ahmad ya rawaito a cikin musnadinsa daga hadisin Mu'adh bin Anas, shi ma ya karbo ne a wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cewa, ya ce manzon Allah ya ce: "Afdalul fada'ili an tasila man qata'aka." Yace mafi falalan tabi'u daga cikin tabi'u da Allah ya ma bayin Allah shine ka sadar da zumunci ga wanda ya yanke da kai. Ka sadar da zumunci ga wanda ya yanke da kai. Wa tu'tiya man mana'aka, kuma ka ba wanda ke da shi ya hana ka, kai ka samu ka bashi. Sannan na uku, wa tasfa amman shatamaka, ko wa tasfa amman shatamaka, kuma ka yi rangwame ka yafe ma wanda ya aibanta ka ko ya zalunce ka ko ya zage ka. Ya zo a cikin Sahih Targhib, kawai da muke gaya muku da'iman hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisi wanda yake da'ifi ne, sannan akwai hadisi wanda yake sahihi ne. Hadisi wanda yake da'ifi, malumman hadisi sun amince, sun dace kan cewa ko da da'ifi ne, in za ka yi magana da shi domin ya ja mutum zuwa ga aikin alkhairi, to ka yi amfani da wannan hadisi. Kuma idan za ka tsoratar da mutum da yin wani aiki da Allah baya so, ka yi amfani da hadisi, ko da hadisin da'ifi ne. Saboda haka wannan hadisi a ciki an rawaito ne a wurin Sayyidina Ali, yadda Allah ya tabbata gare shi, wanda yake ɗa ne ga Abi Talib, yadda Allah shi ma ya sake tabbata gare shi. Shi ma ya karbo ne a wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annahu qala, yana cewa, ya ce: "I'fu amman zalamaka," ka yafe ma wanda ya zalunce ka. Mutum ya zalunce ka, ka gane wannan shi ke zaluntanka, kuma shi ya zalunce ka, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wai ka yafe mai. Sannan wasil man qata'aka, kuma ka sadar da zumunci ga wanda ya yanke maka. Idan kuna zama na zumunci, bi ma'ana kai da dan uwanka, imma dan uwanka wanda ciki guda ta haɗa ku, ko ko wanda musulunci ta haɗa ku, ko wanda gida ta haɗa ku, ko wanda a unguwa ta haɗa ku. Sai ya ganka yana kauracewa ga barinka, ko ba san abin da kai mai ba. Kai ka dinga sadar da zumunci, kada ka yanke. Kai a halin jiya la'alla baka da shi, kuma da kyar kake samun ka ci, yana da shi, ya san kai baka da shi, yake taimaka maka. In ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wai yau in kai Allah ya baka, kada ka kalli abin da ya maka jiya, kai kana ci ka bashi, saboda kai da shi kada ku zamo ɗaya. Sannan na huɗu a cikin hadisi, shi manzon Allah ya ce: "Wa qulil haqqa walau ala nafsika," kuma ka faɗi gaskiya ko da a kanka ne, ka faɗi kanka gaskiya. 'Yan'uwana masu girma, ya ku al'umman musulmai, laqad kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam harisan ala ta'rif ummatihi turuqan najat. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana mai tsananin kwadai Yana mai tsananin ƙoƙari akan sanar da al'ummansa hanyoyi na samun tsira, hanyoyi da za mu rabauta nan duniya da gobe kiyama. Ya zo a cikin hadisan da muka karanta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sai yana cewa cikin wayannan hadisan, ya ce: "I'fu amman zalamaka", ka yafe ma wanda ya zalunce ka. Mun doko karatuka guda fudu ne, uku zuwa fudu. Ka yafe ma wanda ya zalunce ka, ka ba wanda ya hana ka, sa'annan ka faɗi gaskiya ko da ma kanka ne, sa'annan ka sadar da zumunci ga wanda ya yanke maka. Yau za mu doki i'fu amman zalamaka, ka yafe ma wanda ya zalunce ka. Yau karatu za mu yi, hutubar mu kenan kai. 'Yan uwana masu girma, manzon Allah na cewa ka yafe ma wanda ya zalunce ka. Ai i'fu an kulli man awqa'a zulma alayka wa anta qadirun alal qisasi minhu. Manzon Allah na nufi da wannan magana, ya ce ka yafe ma dukkan wanda ya afkar da zalunci a kanka. Bi ma'ana wanda ya cutar da kai, wanda ya zalunce ka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ka yafe mai. Kai ka yafe mai a lokacin da ke da ikon ka iya ka rama. Kana da ƙarfin ka iya ka rama, manzon Allah ya ce ka yafe mai. Kana da ikon ka iya ka rama, manzon Allah ya ce ka yafe mai. Saboda a lokacin da ka yafe mai nan, ka karɓi makamin da ke hannunsa. Sa'annan kuma ka jefa shi a cikin nadama. Sa'annan kuma zai nemi ya yi abin da zai samu yardanka. Saboda me? Ka yafe mai. Sannan zai dinga alkhairi zuwa gare ka. Wa haza min shiyamin rijal. Malam na ce, ya ce kaga wannan tabi'u, ya ce yana da cikin manyan-manyan tabi'u na mutane managarta. Dukkan wani mutumin kirki ka ji shi ya siffantu da wannan tabi'a. Sannan ka same shi yana da hali na kyawawan tabi'a. Sannan irin wannan hali tana ɗaukaka matsayin mutum nan duniya da lahira. Allah muna katarin yin wannan kwaikwayo da irin wannan halaye. Kala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cikin littafinsa mai girma a cikin Suratul Bakara, aya ta 178 zuwa aya ta 179. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce muna, ya ce, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla." Ya ku wanda suka yi imani da Allah, Allah ya farlanta ramuwa a cikin kisa. Idan aka yi maka abu, kana da iko ka yi ka rama, Allah ya faranta ka rama. Allah ya faranta ka rama. Saboda ƙarshen aya idan mun je ya ce me? Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha. Shi ya ce me? Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilayhi bi ihsan. Dhalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Faman i'tada ba'da dhalika falahu adhabun alim. Wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Allah ya ce kuna da wani dama na ramuwa, kuna da wani rayuwa na ramuwa a cikin abin da aka yi muku kuma ku rama. Amma cikin ayar da muka karanta ya ce ka yafe. Saboda shi manzo Allah ke jan hankalin ni da kai, idan an yi maka abu, ko da kana da ikon ramawa, kana da ƙarfin ka rama, manzon Allah ya ce ka zabi yafiya akan ramuwa. Allah ba mu ikon yafe ma junanmu. ولذا أمر الله نبيه صلى الله عليه وآله وسلم وقال: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Suratul Araf, yana ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana umartar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa da ya kai ma'aikin Allah, ya kai masoyina, khuzil afwa, ka riki rangwame, ka riki yafiya. Ya kai ma'aikin Allah, ka riki yafiya. Sannan wa'mur bil urfi, sannan ka yi horo da nagarta, ka yi horo da yin aikin alkhairi.
Sannan ka bijire ko kau da kai ga barin jahilai. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Alhamdulillah, wal abdulillah, wa la ilaha illallah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Da haka ne Allah ya umarci annabinsa, masoyinsa, annabinmu, sanyin idanuwanmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da waɗanga tabi'u. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani: "Khuzil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin." Wannan aya ne na Suratul Araf, aya ta 199. Maluma suka ce babu wani aya, babu wani aya cikin Alkur'ani da ta tattara tabi'u kyawawa kamar irin wannan aya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fada, ya ce babu abin da Allah ya ce, "Wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izzan." Babu wani abin da Allah ke ba bawa da dalilin mai yafiya akan abin da aka yi mai, illa izzan, face ɗaukaka. Allah zai sa ka samu matsayi nan duniya, ka ko zo can lahira ko ka samu matsayi. Allah muna kyakkyawan matsayi gobe kiyama. Wannan hadisi tana cikin hadisi na Muslim, insha Allah an duba cikin Sahih Muslim an samu wannan hadisi ciki. Wa kad zakara Allah min sifati ahli janna. Hakikan Allah subhanahu wataala ya ambata daga cikin siffofin mutanen aljanna. Allah yana cewa wal afina anin nas, da masu yafiya ga mutane, da masu yafiya ga mutane. Ashe yafiya yana daga cikin siffofin mutanen aljanna. Duk wanda ya samu kanshi yana cikin aljanna, ba shakka ya tabbata yana cikin wanda suke yafiya a nan duniya. Don shi yan uwana masu girma, mu zama masu yawan yafiya ga yan uwanmu. Ko da an zalunce ka, kana da ikon ka rama, don Allah ka riki rangwami, ka riki yafiya, ka yafe ma wanda ya maka, ka koma ka zamna, ku zamna lafiya lau, zama irin na addinin musulunci. Wa fi kauli ta'ala, a cikin fadarsa Allah madaukakin sarki yana ce mana a cikin wannan aya da muka ciro wannan kalma ciki, yana cewa: "Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i wal kadhimina al ghaiza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin." Sadaqallahu al-azim. Allah subhanahu wataala yana gaya mana a cikin wannan aya, yana ce mana, ya ce: "Wasari'u ila magfiratin", ku yi gaggawa zuwa ga neman gafaran Ubangiji. Ku yi gaggawa zuwa ga neman gafaran Ubangijinku. "Wa jannatin arduha samawati wal ard", saboda aljanna fadinta ta kai faɗin sama da kasa. Muna saurara mai Allah zai cika shi. Allah ce muna: "Uiddat lil muttaqin." Na tanadi wannan alkhairi, na tanadi wannan babban rabo ne, amma ga masu tsoron Allah. Allah sanya mu cikin masu tsoron Allah. Kamar mun tambayi Allah ne, su ne suwa masu tsoron Allah ne, ya Allah, su ne suwa? Shi Allah ya ce mana: "Allazina yunfiquna fis sarra'i wad darra'i wal kadhimina al ghaiza wal 'afina 'anil nas." Ai wayannan su ne wayanda me suke ciyarwa a cikin tafarkin nan na Allah a hali na tsanani da ma hali na yalwa. Suna ciyarwa ko da suna da shi, sannan ko da ba su da shi ma suna ciyarwa gwargwadon abin da Allah ya ba su. Sannan wal kadhimina al ghaiza, sannan masu hadiye hushi ko da an yi musu abin da ransu zai bata. Manzo Allah na faɗa cikin wani hadisi, ya ce: "Laysa sur'at, laysa shadid bis sur'a." Yace: "Laysa shadid bis sur'a." Yace ba mai ƙarfi ne mai saurin kayi ba. Abu ya zo ya kwara kasa, abu ya zo ya daga kai da ƙarfi, ba shi ne ba, ba shi ne ƙarfin ba. Amma innama shadidu Man yamliku nafsahu inda al-ghadab. Mai karfi shine wanda ke mallakan kansa, yake control zuciyansa a lokacin da ran shi ya bata. Ya ba kanshi hakuri, ya yi hakuri, to shine mai karfi. A cikin maganar kai na farko, wai idan ka yafe ma wanda ya zalunce ka, ka karbi makamin da ke hannun shi. Zai zo yana son mai yayi sulhu tare da kai. Zai zo yana son yi aikin alkhairi saboda ya samu yardanka. Allah kara wa annabi daraja. Allah kara wa annabi daraja. A cikin wannan magana, wal kadhimina al-ghaiza, da masu ajiye hushi a lokacin da aka yi musu abin bacin rai, sai Allah ya cika da wannan aya ce wal afina anin nas, da masu yafiya ga mutane. Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul muhsinin. Allah kuwa yana son masu kyautatawa. Ashe dukkan wanda ke kyautatawa, yake alkhairi, in ai mai ya yafe, in yana da iko shi ma ya biya, ko da an hana shi yana da iko shi shi bayar. To Allah yana son masu kyauta, Allah sanya mu cikin masu kyautawa. Wannan aya tana cikin suratul Ali Imran, aya 133 zuwa aya 134. Wani babban malami yayi magana dangane da wannan magana. Shehul Islam Maulana Gaus Alhaji Ibrahim Inyass ya faɗi a cikin littafinsa lokacin da yake ma ni da ku nasiha, balle ma yana yi ma mu al'umman musulmai ne wannan nasiha. Yace ya kai bawan Allah, ya kai musulmi, la tadurranna akhika, koko la tadurranna musliman, kada ka zalunci ko kada ka cutar da dan uwanka musulmi. Walau zahar durrun ala yadayhi, ko da gashi yau ka wayi gari Allah ya nuna maka wani shi ashe shi ke cutar ka kullun nan. Yau ka waye ga gashi Allah ya nuna maka gashi ashe wani shi ke maka haka, yana bata maka al'amura, yana faɗin munanan kalmomi a bayanka. Yau gashi Allah ya gwada maka, gashi ka gan shi da idonka. Maulana Gaus ya ce gashi nan kai wai me yayi maka haka ya jima tsawon zamani da'aban. In ji shehu ya ce fagtafir, kai ka dinga yafe mai, kai da shi ku zama daya. Ka ce yau don yayi maka, yau Allah ya kai ma ka kashe ka rama. A'a, kai ka riki rangwami ka yafe mai, saboda yafiya yana cikin manyan-manyan tabi'un mutane na gari, bayan Allah na gari. Allah saka ma shehu da alkhairi. Yan uwana masu girma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fada yana cewa ahsin ila man asa'a ilaika, ka kyautata zuwa ga wanda ya munana zuwa gare ka. Kuma wannan kyautata wannan bil qawli wal fi'l, da magana, sannan me da aiki. Kai mai magana mai kyau, in za ka yi mu'amala da shi, kai mai mu'amala da alkhairi. Saboda shi Allah ke gaya muna cikin suratul Furqan, yana ce muna wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna alal ardi hauna wa idza khatabahum al jahiluna qalu salama. Kamar yadda muka fada, wannan hutuba tana da tsawo kwarai akan wannan hadisi, don shi mun takaita a nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, inda muka kuskure Allah shi yafe mana, inda muka fada daidai Allah saka wa malumanmu da iyayenmu da shehunanmu. Abinda muke fata na alkhairi, abinda muka fada Allah sa mu ji mu aiki da shi domin alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwana masu girma, Allah ya ɗauki musulunci da musulmai baki ɗaya duka. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك الدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم يا محول الأحوال والأهوال حول حالنا إلى أحسن حال. اللهم يا كثير النوال ويا خالق جميع الأفعال وفقنا لنية الخير في جميع الأقوال والأفعال. اللهم سلمنا وسلم ديننا. اللهم سلمنا وسلم ديننا، ولا تسلط تنزع إيماننا، ولا تسلط عنا بذنوبنا من لا يخاف ولا يرحمنا، وارزقنا خير الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، واغفر لوالدينا ولوالدي والدينا ولأساتذتنا ولأساتذة أساتذتنا ولمشايخنا ولمشايخ مشايخنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأصدقائنا ولأحبائنا ولكل من له حق علينا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه حق قدره العظيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر أمة المسلمين التائبون من الذنب كمن لا ذنب له. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الله على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة يرحمني ويرحمكم الله.